Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka, ina yi wa ƴan uwana mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake haɗuwa a wannan zama a safiyar yau 26 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda shine daidai da 17 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya. A yau zama na 18 kuma zama na ƙarshe a wannan shekara mai albarka, a kuma wannan wata mai albarka, domin ƙarashe abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mana a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nur. Jiya idan ba a manta ba, muna tsaka da tike bayani akan wannan aya ta 61 a cikin wannan sura mai albarka, lokaci ya cin mana. Yau insha Allah za mu karkare ta kuma tafi zuwa ga abin da ya shaura gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dama akai. Alarammiya, a maimaita ayar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم. ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا. فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله، فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa a cikin wannan sura mai albarka: laisa 'alal a'ma harajun wala 'alal a'raj harajun wala 'alal marid haraj. Babu wani laifi akan wanda yake makaho, kamar yadda babu laifi akan wanda yake gurgu, kamar yadda kuma babu laifi akan wanda yake mara lafiya. Wala 'ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum, kamar yadda babu wani laifi akan ku ci a cikin gidaddajinku, aw buyuti abaikum, ko gidajen iyayenku, aw buyuti ummahatikum, ko gidajen iyayenku mata, aw buyuti ikhwanikum, ko gidajen ƴan uwanku maza, aw buyuti akhawatikum, ko gidajen ƴan uwanku mata, aw buyuti a'mamikum, ko gidajen ƴan uwan mahaifanku maza, yayye ko ƙanne, aw buyuti ammatikum, ko gidaddajin gwaggwaninku mata, yayyen mahaifi ko ƙannen mahaifi, aw buyuti akhwalikum, ko gidajen kawunanku, yayyen mahaifiya ko ƙannen mahaifiya, aw buyuti khalatikum, gidajen ƴan uwan mahaifiyarku mata, ƙannanta ko yayyen inna kenan, aw ma malaktum mafatihahu, ko wuraren gidajen da kuka mallaki mabuɗansu, kamar gonakai, lambuna ko makamanta haka, aw sadiqikum, ko gidajen abokanku. Laisa alaikum junahun. Waɗannan gidaje gaba ɗaya da Allah ya lissafa, babu laifi a gare ku ku ci abinci a cikinsu. Bayani dogo jiya ya gabata Na menene ababen lura akan waɗannan gidaddaji, menene ya kamata a ce an kiyaye, ya suka bambanta da juna, cikin abin da yau ba za mu maimaita shi ba saboda yanayi na lokaci. Mun tsaya a daidai faɗin Allah Maɗaukakin sarki, laisa alaikum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtata. Babu laifi a gare ku ku ci a tare, ma'ana wannan abinci da za ku ci, ko ku ci a rarrabe. Ma'ana mutum ya zuba abincinsa ya ci shi shi kaɗai, babu laifi. Ku ci tare ke da ‘yar uwarki a kwano guda, babu laifi. Kowanne shari'a ta ba da dama da yi. Sai dai kamar yadda muka sani har kullum sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama takan zamanto ƙarin bayani, ƙarin haske, rarrabewa, fasa zancen da yake a dunkule a cikin Alkur'ani. Sai ya zamanto akwai hadisi wanda yake nuna cewa cin abinci a tare ya fi falala sama da a ce an ci shi a rarrabe. Amma kowanne ɗin in aka yi ba laifi ba ne ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna yadda albarka take wanzuwa a cikin abincin da ake ci a tare, ta yanda abincin mutum ɗaya zai iya isan mutum biyu, abincin mutum biyu zai iya isar mutum huɗu, abincin mutum huɗu zai iya isar mutum takwas, yadda yake a hadisi sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi, ya Rasulullah, muna cin abinci amma ba ma ƙoshi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to ta iya yiwuwa kuna cin abincin ne a rarraba ko, ma'ana ba a tare kuke haɗuwa ku ci a kwano guda ba. Sai manzon Allah ya ce, ku haɗu ku taru akan abincinku kuma ku ambaci Allah wurin cin abincin nan, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikin wannan abinci da za ku ci. Da haka waɗannan hadisai da ma ire-irensu sun nuna cewa lallai cin abinci a tare ya fi falala, ya fi albarka, duba da yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna. Duk da yake wannan riwaya ta hadisin Wahshi akwai malamai da suke da magana a kanta, sai dai wannan baya cin karo da abin da yake ya dace da asalin manufofi na addini da kuma irin yanda koyarwa ta sunna manzo Allah sallallahu alaihi dakhaltum buyuta, idan kuka shiga gidaddaji, idan kuka shiga gidaje, fasallimu ala anfusikum, to sai ku yi wa kawunan ku sallama. Tahiyatan min indillah, gaisuwa ce daga Allah madaukakin sarki, mubarakatan tayyiba, sannan gaisuwa ce wadda take mai albarka kuma wadda take tsarkakakka. Faɗin Allah madaukakin sarki fa idza dakhaltum buyutan, faɗan kalimar buyut a matsayin ba a sa mata allit ta'rif ba, ma'ana ta zo akan siga ta na kira, tana nufin cewa kowane gida, ma'ana duk gidan da ka shiga to abin da ake so ka yi sallama a wannan gidan. Kuma kamar yadda yake a sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda ya koyar da yadda za a yi sallama, da yadda za a yi sallamar, da ina za a yi ta, da sigar da ya kamata a yi. Ina ga idan ba a manta ba a gurin fa'ida dakhaltum, subhanallah, ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu, mun yi bayani mai faɗi akan abin da ya shafi neman izini da kuma sallama. Da haka za ka shiga gida wanda akwai mutane a ciki ko babu mutane, gidanka ne ko ba gidanka ba ne ba, duka ana buƙatar ka yi sallama. Sai dai akan samu shan bamban watakila daga wannan ɓangare zuwa wannan ɓangare. Abu na farko shine ya zamanto idan za ka shiga gidan da ka tabbatar cewa akwai mutane a cikin wannan gida, ko mutanen da suke cikin wannan gida musulmai ne ‘yan uwanka, to za ka yi sallama da assalamu alaikum, ko assalamu alaikum wa rahmatullah, ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah da ya ce ala anfusikum, akan kawunan, ma'ana mutum shi da kanshi yake wa kansa sallama? A'a, abin da ake nufi shine musulmai su yi mawa junansu sallama a matsayinsu na ƴan uwan juna. Irin shi ne faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Da wanda ya zo a cikin wannan hadithatul ifk, wa'annan ayoyi guda 10 da aka wanke na Aisha, laula istami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. Musulmai su yi mawa kawunan su kyakkyawan zato, saboda gabaki ɗayan su ƴan uwan juna ne, abu guda ne. Idan kika kyautata wa ƴar uwarki musulma zato, kin kyautata wa kanki ne. Da haka in kika yi wa ƴan uwanki musulmai wanda kika je gidajen su sallama, to.
Kamar kin yi wa kanki ne, saboda ke da su ɗin gabaki ɗaya manzon Allah ya wasafta ku a matsayin kal jasadil wahid, kamar jiki ne ko gangar jiki guda ɗaya. Da haka zaki sallama idan kika shiga gida waɗanda yake akwai ƴan uwanki musulmi a cikin wannan gida. Sannan idan ya zamanto gidan nan babu kowa a cikinsa, ma'ana wannan buyut ne ghaira maskunatin, babu mutane a ciki, to sai malamai suka ce idan ka zo a nan za ka yi sallama, assalamu alaikum wa alaina wa assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Sallama ta tabbata a gare mu, ko kana yi wa kanka addu'ar samun assalam daga Allah Maɗaukakin sarki da kuma bayan Allah waɗanda suke nagartattu. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta lokacin da yake zai aika mawa a mushrikai ko kuma wanda ba su yi imani ba, idan ya tashi rubuta musu a takarda ta wasiƙa zai ce musu assalamu ala man ittaba al-huda. Wannan ita ce nau'i na sallama na uku. Mutanen da kin san ba musulmai ba ne ba, to ba za ki je ki ce musu assalamu alaikum wa rahmatullah ba, sai dai ka ce assalamu ala man ittaba al-huda. Idan kuma ya zamanto cewa wurin da kika je baki sani ba wannan gidan musulmai ne ko ba musulmai ba, amma a gari ne da galibin shi musulmai sun fi rinjaye, to in kin tashi zaki sallama ne ta musulunci, saboda kyautata zaton cewa ta iya yiwuwa ma'abota wannan gida musulmai ne. Wannan shine gurabe guda huɗu a gurguje yadda ya kamata a ce mutum zai yi sallama a ɓangarori daban-daban na mutane. Sannan magidanci idan zai shiga gidan shi, ko magidanciya macen gida idan ta fita unguwa ta dawo, ba za ki yi takama ki ce wannan gida na ba ne ba, ba sai na yi sallama ba. Koyarwar addini ba haka take ba. Hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin Adab al-Mufrad daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, wanda yake mawqufi ne akan Jabir, inda yake cewa idan mutum ya tashi zai shiga cikin gida gurin ahalinsa, to ya yi musu sallama tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Kamar yadda kuma idan ba a manta ba, a hadithatul ifk mun yi magana akan yadda Nana Aisha radiyallahu anha ta ba da bayanin yadda manzon Allah Mun yi magana akan yadda Nana Aisha radiyallahu anha take ba da labari lokacin da hadithatul ifk ta faru, da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya shigo gurinta yakan tsaya a bakin ƙofa, daga baya baya ce assalamu alaikum kaifa tikum. Ma'ana idan ya shigo gurinta yana yin sallama. Malamai sai suka ce duba da kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin sallama, to lallai ne magidanci idan ya tashi zai shigo cikin gida gurin iyalansa ya yi musu sallama. Tahiyyatan min indillah mubarakatan tayyiba, gaisuwa ce daga Allah. Wannan ishara ce zuwa ga cewa sallama ita ce gaisuwa wadda addini ya tanada, ba kuma hakan yana nuna cewa sauran gaisuwar haramun ne da ayi su, amma ita ce tafi falala. Ko da za a yi waɗancan ina kwana, ina gajiya, ina wuninku, kaifa halukum, da ma kowane yare ne za a yi, ya zamanto an gabatar da gaisuwa wadda take ta musulunci, domin ita ce Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta, ita ce Allah ya sanya albarka a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna a cikin hadisi ingantacce na cewa ƙauna da musulmai za su samu a tsakaninsu yana ƙara zamantowa sababi na yaɗuwarta da ƙarfafarta shine yaɗa sallama a tsakaninsu. Da haka Allah ya sanya albarka a cikin yin sallama, sai ya zamanto kwaikwayon ko ƙoƙarin siffanta da yawaita yin sallama a tsakani yana cikin dalili da zai gadarwa da musulmai albarka a cikin mu'amalarsu. Tayyibatan, tsarkakakka mai kyau. Allah madaukakin sarki tayyib ne, la yaqbalu illa tayyiba. Allah yana son abu wanda yake tsarkakakke, Allah yana son ayi abu wanda yake mai kyau. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal 'amalu as-salih yarfa'u. Don haka ya zamanto mutum har kullum yana siffanta da irin waɗannan ababe wanda aka nuna cewa masu kyau ne, Allah madaukakin sarki yana son su, ya fi bayuwa zuwa ga Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarsa da kuma cikin al'amuransa. Kai da aka yi mawa sallama, za ka amsa ne da kwatankwacin abin da aka yi maka sallama da shi ko ka ƙara. Wa idha huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idan aka yi muku gaisuwa, aka yi muku sallama, to To ko dai ka amsa da irin ta sak, ko kuma ka ƙara gwargwadon yadda ka ƙara, gwargwadon yadda ladan zai zamanto ya ƙaru. Wanda ya ce assalamu alaikum, lada 10. Wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, lada 20. Wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, lada 30. Allah ya rufe wannan aya da cewa kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayat. Kamar haka ne Allah madaukakin sarki yake bayyana muku ayoyinsa. Ayoyin nan ta ɓangarori guda biyu, kamar yadda muke tafe da wannan ma'ana tun daga farkon sura. Ayoyi waɗanda suke tabbatar da samuwar Allah madaukakin sarki da kuma ayoyi waɗanda suke ƙunshe da hukunce-hukunce na shari'a. Da haka Allah madaukakin sarki yana bayyanar da ayoyinsa daki-daki a cikin wannan sura, kamar yadda duk wanda muke tare da shi yake sanin ma'anonin da suke cikin wannan sura ya fahimci cewa lallai wannan sura, Suratul Nur, ta ƙunshi ɓangarori ɗin nan guda biyu na ayoyin, ayat kauniya da ayat shar'iyya. Sai Allah ya ce kamar haka ne yake bayyana muku ayoyinsa a cikin Alƙur'ani. Menene fatan da ake bayyana muku wannan ayoyi? La'allakum taqilun, ko kwa hankalta. Malamai a nan suka ce da Allah ya ce ko kwa hankalta, kenan mutanen da ake gaya wa ayoyin Alƙur'ani ba su da hankali? Yanzu ne ake sa ran Alƙur'anin in sun karanta shi ko sun sani sannan za su yi hankali? Bayan kuma mun san shari'a tana magana ne da mai hankali. To sai ya zamanto a dallai ne wannan la'allakum taqilun tana nufin cewa raja'a an taqilu, ana fatan cewa za ku hankalta. Hankali wanda yake gadarwa da ɗan adam aikata ayyuka na ƙwarai, ta yanda idan ya ji zai yi wa kansa adalci, ya gaya wa kansa gaskiya, ya ga me ya kamata ya yi na ƙwarai cikin abin da Allah ya umarni da shi, ya kuma bar abin da yake mummuna cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi hani da a yi shi. Wannan shine cikakken hankali. Amma duk hankalin da ba zai nuna maka hanyar Allah ba, ba zai bambance maka tsakanin daidai da rashin daidai ba, to wannan yana amsa sunan mai rashin hankali. Irinsa ne rashin hankalin da Larabawan da suka zo daga ƙauye suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka rinka ƙwala masa kira yana cikin gidansa gurin iyalinsa. Allah ya ce mi la yaqilun, aktsaruhum la yaqilun, da yawa yawan su ba su da hankali. Rashin hankali na cewa sun kasa tantance tsakanin daidai da ba daidai ba, kamar yadda wasu malaman suke cewa rashin hankalin yana nuna ƙarancin ilimi, rashin sanin menene abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar na ayoyinsa. Da haka a nan la'allakum taqilun, ko kwa hankalta, ko ka tantance tsakanin abin da yake zai amfanar da ku a duniya ku da lahirar ku, da kuma abin da yake Allah Maɗaukakin sarki yake so. Da haka sai kamar yadda yake faɗa, kazalika nufassilu ayati liqaumin ya'qilun, kamar haka ne muke rarrabe ayoyinmu ga ma'abota hankali domin su hankalta su aiki da shi. Na malam.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله، فإذا استأذنوك ببعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله، إن الله غفور رحيم.
Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya saukar a cikin wannan ayoyi na cikin wannan sura mai albarka, ayoyi waɗanda suke magana akan hukunce-hukunce na neman izini, izinin wanda zai shigo gida bare, izinin wanda a cikin gida 'ya'yan gida da kadam wanda ake zaune da su, ma'ana barori na cikin gida da za su tambayi izini sanda za su shiga wurin iyayen gidansu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo wani nau'i na izini ɗin wanda yake na musamman ne. Izinin da za a nema alhalin ana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana tare da shi a majalisinsa, kana tare da shi a masallaci, kana tare da shi domin tattaunawa, domin hira, domin kaza, domin kaza, ya za ka tambayi izini idan wani uzuri ya kama ka za ka tashi ka tafi?
Fadar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama ba fada bace ba ta yancin kai, yanda kowa zai yi abin da ya ga dama, domin ana gaban babba babba da babu irinsa a ban ƙasa. Dole a bata girmamawa da mutuntawa. Shi sa Allah madaukakin sarki, saboda yanda yake kishin manzansa, ya saukar da ladabi da ya kamata muminai su yi riko da shi lokacin da za su tashi daga majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai athar wanda yake an rawaito da cewa wannan aya ta sauka ne a lokacin Ghazwatul Khandaq, na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suna tona wannan rami da suka kewaye garin Madina da shi a lokacin da mushrikai za su kawo musu hari, wanda aka yi amfani da basira ta sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya bayar sakamakon yadda suke yi su a can garuruwan su, na idan abokan gaba sun zo kawo muku hari, to su suna tona rami ne, suna kewaye garinsu da shi ta yadda ba za a iya tsallakowa ya iso musu. Ana cikin yin wannan tona, sahabbai tare da manzon Allah suna wannan aiki, babu kasala, babu nadama, babu rashin karsashi, duk da ga yanayin da suke ciki na tsoro da firgici da gajiya sakamakon wannan babban aiki da aka ɗauko. To sai ya zamanto idan wani a cikinsu ya tashi zai tafi, yana neman izini a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da su kuma munafukai suka tashi sai su riƙa sanda, suna gudu, suna ɓuya, suna fakar idan manzon Allah, suna guduwa daga wannan guri saboda suna ganin bari su kubce wannan aikin wahala da ake yi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya domin ya tona musu asiri. Wannan kamar yadda ya zo a cikin Addurul Mansur, duk da dewa daga cikin malaman tafsiri alal haƙiƙa ba su kawo wannan a matsayin dalilin sauka ba. Ayar tana cewa innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi. Sani dai muminai na gaskiya, muminai waɗanda suke na haƙiƙa, waɗanda suka yi imani da Allah. Ma'ana bayan da Allah ya kira su da cewa muminai, na cewa ko da sun yi da'awar imanin, to ba fa hakan yana tabbatar musu da imanin ba ne, sai imanin ya zamanto mai imani na gaskiya. Innamal mu'minuna, haƙiƙa muminai na gaskiya, muminai wanda suke amsa sunansu na muminai, alladhina amanu billahi, su ne waɗanda suka yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, sannan wa rasulihi, suka yi imani da manzansa ta hanyar abin da manzan nan ya zo da shi, sun karɓa hannu bibbiyu, inda ya yi umarni sun bi umarni, inda ya ce a bari sun hannu, sun ƙi yin wannan, inda ya ce ga yanda za a yi suna bi ko da min babin shawara ne, inda manzon Allah ya ba da labari cikin abin da ba su sani ba, ko sakamakon cewa abin da zai zo ne nan gaba ko wanda ya wuce, suna amsa hannu bibbiyu, su ji sun nutsu da shi a cikin zuciyarsu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗannan su ne muminai na gaskiya. Ma'ana sun haɗa imani da Allah cikin abin da ya shafi siffofinsa, abin da ya shafi sunayensa, abin da ya shafi uluhiyarsa, abin da ya shafi rububiyarsa, abin da ya shafi ayyukansa, kuma sannan sun bi manzon Allah a irin waɗancan siffofi. Su ne muminai na gaskiya. Wannan ita ce sifarsu ta farko, imani da Allah da kuma imani da manzansa a aikace, ba kawai a baki ba. Na biyu, wa idza kanu ma'ahu. To ga wata sifar da za ta rarrabe tsakanin muminai na gaskiya da ƴan gangan. Su ne idan waɗanda suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi amrin jami'in, cikin wani al'amari wanda yake na a haɗu, cikin wani al'amari wanda yake za a haɗu a tattauna da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shawara ce za a zuwa a majalisin manzan Allah sakamakon watakila ga wani al'amari na jihadi ya taso, ga wani al'amari na addini ya taso, ga wani abun da yake maslahar al'umma ya taso. Ana zaune ana tsaka da wannan al'amari, idan sun tashi za su nemi izini sakamakon wani uzuri da zai iya bijiro musu a matsayinsu na 'yan adam. Lam yadhhabu hatta yasta'dhinuhu, ba sa tafiya kai tsaye gaba gadi su ebi takalmansu su tsatsallake mutane su fita, sai sun tambayi izini na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda tsananin yanda suke girmama shi, saboda tsananin yanda suke girmama majalisinsa, saboda kar su kawo rudani a cikin gurin. Ya tashi yana sahu na farko ko na biyu sai ya tsatsallake mutane. Ma ala rahbi wasi'a, za a bubbuɗa maka hanya ka wuce ba tare da an ji an takura ko ka cutar ko ka raba hankali ba, saboda dama ka nemi izinin wannan tashi.
A daidai wannan gaba, Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi yake faɗa a cikin Bada'i'ut Tafsir, yake cewa idan har ya kasance min lawazimin iman, yana daga cikin abubuwa da suke lazimtuwa da cewa lallai a same su kafin imani tabbatacce ya zamanto ya tabbata, an ambata wa mumini cewa shi mumini ne na ƙwarai, cewa sai ya nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya tashi daga wani guri, to yana zamantowa daga cikin lawazim na imani shine mutum kar ya tafi zuwa ga wata magana ko wani ra'ayi na ilimi face sai ya ji menene maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan. Ma'ana kamar ya ba mu abin da yake mu ma'aunin mu ne yanzu, ba mu rayu da manzon Allah ba, ballantana mu samu lalurar tashi daga majalisin sa har mu nemi izini. Amma wannan mu zai shiga cikin rayuwar mu ta yau da gobe ta cewa duk abin da za mu to sai mun ji mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Me Allah ya ce, me manzon sa ya ce. Sannan in an zo an ce kuma ga abin da manzon Allah din ya ce, to za ka zubar da ko menene ka ɗauki maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wannan ita ce ingantacciyar aƙida ta magabata na ƙwarai. Don haka Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan sifofi guda biyu a nan a matsayin sifa ta mumine wadda take bambance su da waɗancan munafikai wanda imaninsu na ƙarya ne, a baka ne kaɗai, imaninsu ga Allah, imaninsu da manzon Allah, kamar yadda ana zaune a majalisinsa suke zane jiki su sulale su tafi. Sallah madaukakin sarki ya sake cewa innal ladina yasta'dinuna, waɗannan waɗanda suke tambayar kaɗin idan za su tashi, idan za su tafi, idan ana zaune, ula'ika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi, waɗancan kam su ne waɗanda suka yi imani da Allah madaukakin sarki kuma suka yi imani da manzansa. Malamai suka ce ku duba ku ga yadda Allah yake ta ƙara tabbatar musu da sifar imani. Innamal mu'minuna, a farkon aya ya faɗa haka, alladhina amanu ya kuma faɗar haka, sannan a nan gurin kuma gashi ya kuma cewa ula'ika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi. Karo uku Allah madaukakin sarki yana ƙara tabbatar musu, bayan ga kuma ismul ishara ta ula'ika da take ƙara tabbatarwa, ga inna nunu tawkid a nan gurin, inna ta tawkidi ita ma ta ƙara shigowa, ta kuma ƙara keɓance su daga waɗansu su wanda ba su ba. Da haka duk wanda zai ji ƙaiƙayi a zuciyarsa na cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba muminai ba ne ba na ƙwarai, akwai tuhuma a tunaninsa da hankalinsa, akwai tuhuma a imaninsa, domin Allah ba zai riƙa ba su wannan matsayi yana ƙara tabbatar da su tabbatarwa bayan tabbatarwa a wurare daban-daban a kuma dunkula a wawware bai zamanto har kanan ne Allah madaukakin sarki yake. Da haka Allah ya ce ula'ika alladhina yu'minuna billahi wa rasuli, waɗannan su ne ƙwarai da gaske hakikatan waɗanda suka yi imani da Allah madaukakin sarki kuma suka yi imani da manzansa. To ya za a yi musu su nemi izinin? Fa idza sta'dhanuka li ba'd sha'nihim, idan suka neme ka izini akan wani abu wanda yake na uzurinsu ne da ya taso, wani ɗabi'a ce ko buƙata ta ɗan adam za ta tashe shi, wani rashin lafiya ce za ta tashe shi, wani ya manta da wani abu ne a gida, iyalinsa na bukatarsa ko na jiransa, za su je tashi saboda wannan. Duka waɗannan yana cikin me? Fa idza sta'zanuka, idan uzuri ya bijiro na ɗan adamtaka, to me? Fa dhalli man shi'ta minhum, to ka ba ma wa wanda ka ga dama uzurin cewa ya tafi a cikinsu. Ma'ana bayan an nemi izinin sai an jira mai manzan Allah zai ce, shi kuma shi ne kotun koli, Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi cikakkiyar dama da cewa ya ba mawa wanda ya ga dama ya ce ya tashi ya tashi, idan kuma yana buƙatar ka, yana son ganin ka a majalisin ko ba za ka ce komai ba, yana tunanin akwai maganar da zai yi nan gaba watakila shawarar ka za ta yi amfani, yana so a yi tattaunawan nan da kai domin kar ka ji labari daga baya, ka zauna ka san me ya faru tun daga farko. Duk wannan na daga cikin uzurin da zai iya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ki ansar uzurin ka na tashi. To idan Allah madaukakin sarki ya ce idan ka ga dama ya Rasulullah ka ba ma wanda ka ga dama uzuri a ci, wanda kuma baka ga dama baka ce ni ya zauna ya ci gaba da zama. A nan gurin sai malamai suke cewa wannan ya nuna cewa bai halatta ba mutum ya tashi daga majalisin manzon Allah ba tare da ya nemi izini ba. Kamar yadda suka yi kiyasi akan cewa idan ana zaune a majalisi na wani wanda yake majibincin lamari, wanda zamantakewa ce ko shugabanci ne da aka kafa shi bisa maslaha ta addini, to baya Kamata a ce ka tashi ana tsaka da tattaunawa ka tafi, akwai buƙatar ka nemi izinin shugaban wannan zama, wannan majibincin lamari. Wane, uzuri kaza ya taso min, zan tafi, domin wannan duka yana daga cikin alamu na girmamawa. Naka idan kun tashi za ku tafi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi mishi umarni da cewa ne wastaghfir lahumullah, ka roƙa musu gafarar Allah, ma'ana ka nema musu Allah ya gafarta musu. Gafarar Allah nan ba wai tana nuna cewa sun yi laifi ba ne ba da suka tashi, sai dan me? Su samu albarka da samun kyakkyawan sakamako, sakamakon girmama manzon Allah, sakamakon bin umarnin Allah madaukakin sarki, sakamakon ta iya yiwuwa a samu rauni daga wasu daga cikinsu na cewa abin da ya tashe su ɗin nan bai kai muhimmancin wanda suka bari. Duka idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nema musu gafara, sai Allah madaukakin sarki ya gafarta musu akan wannan al'amari da suka tashi suka nema uzuri akan shi za su tafi. Wastaghfir lahum Allah inna Allah ghafurur rahim. Sanu dai tabbas Allah madaukakin sarki lallai mai gafara ne kuma mai rahama ne. A cikin wannan aya malamai suke cewa sai a fahimci akwai wani ladabi da ya kamata a ce musulmai sun siffanta da shi gurin idan kana zaune ko ka kai wa mutum ziyara kuna tattaunawa, dalili yasa zaka tashi ka tafi, to an so ka ba ma wannan mutum uzuri da neman hanzarinsa na cewa zai ka tafi. Kin je bakunta gidan ƙawarki, gidan ƴar uwarki, gidan aminiyarki, in kin tashi zaki tafi, to kawai kar ta ga kin miƙe kin saba jaka ki ce na tafi, domin wannan zai iya bayuwa wataƙila ma ta ji babu daɗi a ranta. A ci wancan kawai muna tsaka da magana ta miƙe, a'a wancan fa ina so zan tafi, da Allah ɗan jira, a'a ɗan kaza, ko da a cikin raha ne ka ba ma wa wannan wanda ka je gurin nashi girmamawa a matsayinsa na wanda ya karɓi masaukinka, ya karɓi bakuntarka. Da haka malamai suka ce amma idan an san wanda in an tashi kawai an ce za a tafi ne babu wata damuwa, babu cutarwa a gare shi, to babu laifi dan an tashi an tafi. Dama dai ana yi ne bisa abin da zai zamanto akwai daɗaɗawa a rayuka, ba abin da za a bar ƙaiƙayi a cikin zukata a cikinsa ba. Waɗanda suka ce lallai ya kamata in za a tafi ɗin a nemi izini ɗin, sun kafa hadisi ne da wani hadisi wanda Imam Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ɗayan ku ya ziyarci abokinsa ya zauna tare da shi, ma'ana ya je gidan wani ziyara ya tashi, to kar ya tashi zai tafi har sai ya nemi izininsa. Amma wasu malaman, kamar yadda na faɗa, sun tafi akan cewa idan babu wata damuwa ta cewa kawai ka tashi ka tafi ɗin, babu wani abu a ciki game da shi, gwargwadon fahimtar da kake da shi, gwargwadon ƙarfin mu'amalar ku, babu laifi idan ka tashi ka tafi ɗin kai tsaye. Allah Maɗaukakin sarki ya rufe wannan aya da faɗin inna Allaha ghafurur rahim. Sanu dai Allah Maɗaukakin sarki mai rahama ne, mai gafara ne. Gafarar Allah Maɗaukakin sarki mai yalwa ce wadda ta game komai. Inna rabbaka wasi'ul maghfira. Yalwal gafarar Allah Maɗaukakin sarki mai faɗi ce wadda take za ta game bayinsa waɗanda suke mumine. Kamar yadda yake sananne akan ma'ana ta gafara shine Allah Maɗaukakin sarki ya sitirta maka laifinka, sannan kuma ya ɗauke kai ko kuma ya kauce daga yi maka azaba akan wannan laifin da kai. Yayin da ita kuma rahamar Allah Maɗaukakin sarki take kunshe da jin kai wanda ta shafi me dukkanin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta. Wa rahmati wasi'at kulla shay, haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Fa in kadzabuka faqur rabbukum dhu rahmatin wasi'a. Rahamar Allah Maɗaukakin sarki gamammiya ce. Allah Maɗaukakin sarki ka azurta mu da gafararka da kuma rahamarka. Na'am.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيب فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض.
قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Wani ladabi ne Allah madaukakin sarki yake ladabtar da bayinsa mu'minai akai, na cewa kada ku mayar da kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tsakaninku ku mu'minai kamar irin kiran da kuke yi wa junanku a tsakanin juna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da alfarma, yana da daraja, yana da matsayi, yana da kima wadda ta wuce dukkanin wata kima da ɗan adam yake da ita. Da haka ya fici ya kasance ambaton da za a yi masa irin ambaton da za a yi wa wane ne da wance. Ko magana ake yi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata mutum ya kai makurar ƙure malejin ladabinsa gurin zaɓo kalmomi da zai yi amfani da su domin hakaito maganar manzon Allah, ba da labarin abin da ya shafe sa, faɗar menene manzon Allah ɗin ya faɗa. Wannan yana daga cikin ladabi da Allah madaukakin sarki wa bayinsa muminai umarni da shi a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani, daga ciki irin wannan wuri ɗin. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Malamai akan daidai wannan gabar suna da maganganu daban-daban gurin me Allah madaukakin sarki yake nufi da ya ce kada ya zamanto ambatan manzon Allah kiransa ya zamanto kamar yadda muke a tsakaninmu. Kashi na farko na malamai suka tafi akan cewa kada ku kira shi irin kiran da kuke yi ma wa junanku, ma'ana ta hanyar kiran da za ka yi ma wa wane ko wance cikin abokan maganarka, abokan mu'amalarka, kar ya zamanto irin wannan kira za ka yi ma wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin malaman da suka kawo wannan magana akwai al-Imam Ibn Ashur rahmatullahi alaihi a cikin tafsirinsa, inda yake cewa an hana muminai da cewa su kira ko su ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin kiran da suke yi ma wa junansu ta ɓangaren lafazi da kuma hai'a, lafazin da za su yi amfani da shi da kuma yanayin da za su yi kiran da shi. Ya ce fa'amman lafzu, yanayi na lafazi, kar su ce da shi ya Muhammad, kar su kira shi a haka domin ya fi gaban a kira sunan shi ba tare da sakayewa ba. Kar su ce yabna Abdullah, su kira shi da irin wannan suna, a'a su kira shi da cewa ya Rasulallah, ya Nabiyallah, domin wannan matsayi ne wanda yake da shi da ya bambance shi da sauran mutane wanda Allah ya bashi wannan matsayi. Don haka a kira shi da wannan suna kamar yadda Allah ɗin da kansa yake ambatansa da irin waɗannan sunaye a cikin Alƙur'ani. Kakaf Alƙur'ani ba inda Allah ya ce ya Muhammad, duk inda zai tashi ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil, da sauran sunaye wanda manzon Allah yake ambatarsa da su. Amma in kun ji an ce Muhammad, to labari ake bayarwa akan wata magana wanda shi ma wannan bai yawaita ba, da in ban manta bai wuce wurare guda huɗu a cikin Alƙur'ani mai girma. Da haka Imam Ibn Ashur da ya magana akan lafaz, to yana magana akan suna, sai ya ce wa ammal hay'a, ita kuma hay'ar da ake nufi yanayin da za a kira, kar ya zamanto irin yanayin da za a kira juna ne. Ya ce shi ne dai irin waccan hay'ar da larabawan ƙauyen nan suka zo suke kwala mai kira, irin yadda su suka saba suna yi a karkara, a kira sunan wani daga katangar wance, ki daga wuya ki kwala kira. Har yanzu ina ga ana yin haka a karkara, wance tana gidanta, wance tana gidanta, za ta laɓe a jikin katanga ta kwala mata kira. To ba a so a yi wa manzan Allah irin wannan kiran, domin Allah ya hannu wannan larabawa da suke suka dinga kwala mishi kira alhalin yana cikin gidaddajin iyalinsa, bai fito ta ya zauna a majalisi ba. Dan haka ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum duka tana cikin la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da, domin haka din kiransa da sunansa kai tsaye ko kuma kiransa da sauti da yanayi wanda yake yafi ƙarfin a kira shi, wannan yana cikin rusa umarnin da Allah madaukakin sarki ya yi wa mawa mu'minai na cewa litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. In ya zamanto an kira manzon Allah haka, ba zai zamanto an kira shi ne babu ladabin da Allah madaukakin sarki yayi mawa mu'minai umarni da su. Wannan magana ta farko kenan ta cikin malamai Da suka tafi akan haka, kamar yadda nace, Imam Ibn Ashur rahmatullahi alaihi yana cikin wanda suka tafi ko ya hakaito irin wannan magana a cikin tafsirinsa. Magana ta biyu, malamai suka ce la taj'alu du'a ar-rasul, kada ku sanya ambaton manzon Allah, kiran manzon Allah ya zamanto kamar yadda yake a tsakaninku, yana nufin addu'a bi ma'ana addu'a ta addu'a din. Kada ku ɗauka addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi ma wasunku ko ya yi ma wasu daga cikinku kamar irin addu'ar da wane da wance za ta yi. Addu'ar manzon Allah tsada take da ita, karɓaɓɓiya ce, domin addu'a ce ta ɗan gata a gurin da yake da gata. Kai kuma lalibe kake yi cikin duhu, kana riko da sababi, kana sa rai, kana fata. Daka da addu'arka da addu'ar manzon Allah ba za ta zama ɗaya ba. Sai Allah madaukakin sarki ce kada ku taɓa ɗauka cewa addu'ar manzon Allah kamar addu'ar sauran ku ce da kuke a tsakanin, ta yadda sai munafukai su ɗauka cewa dan manzon Allah ya musu addu'a ba komai, ba abin da zai faru, yo menene, ai sai Allah ya amsa, su ɗauka cewa addu'ar nan ruwa ta sha ne. Kamar yadda da yawa sun tafi akan wannan fassara tun daga kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga cikin su akwai Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu. Magana ta uku ta malamai akan la taj'alu du'a ar-rasul shine faɗin cewa kada ku ɗauka cewa manzo Allah idan ya kira ku ya ce ku zo kamar irin kiran da wasun ku suka yi muku, kamar irin kiran da kuke yi a tsakaninku ne na in na ga dama in je, in na ga dama kar in je, in na ga dama in ce ina da uzuri ba zan zo ba, a jira ni yanzu aiki nake yi. Kiran manzon Allah ba irin wannan ba ne. Lallai ne duk abin da aka ce manzon Allah ya yi kira a gare shi ko ya kira wane ya ce zo, to ka je. Irin shi ne lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa aka kira mishi Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, bayi da lafiya, ga ciwon ido, ga yanayi, amma manzo Allah ya sa aka kira shi, ya tashi ya taho, saboda sun fahimci haƙiƙanin ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Sun san kiran manzon Allah kawai waraka ne a ciki, samun rabauta ne a ciki. Kiran ka zai yi ko dai ya gaya maka me Allah ya ce na shari'a, menene abin da za ka yi ka rabauta, ko kuma ya yi magana da kai ka ji daɗi, domin hira da masoyi akwai daɗi, akwai farantar. Da haka duk sanda aka ce manzon Allah ya yi kira, to nan da nan suke tashi, babu sanda suke tafiya, saboda sun san me umarni ne na Allah Maɗaukakin sarki da cewa su je su saurari me manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ce. Malamai a nan gurin suka fi tafiya akan cewa wannan a daidai wannan gurbin la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da ta fi tafiya da wannan magana ta uku din, saboda abin da zai zo a daga baya. Ba don cewa magana ta farko kira da ambato din ya sha bamban ba, ko ana nufin cewa a yi shi irin yadda ake yi mawa kuka kowa, a'a. Ba don cewa addu'ar manzon Allah din daidai take da ta kowa ba, a'a. Sai dan abin da zai biyo baya a nan gurin na ma'anar ayar ya fi dacewa da wannan magana ta uku. Da haka wannan magana ta uku ita ce tafi ƙarfi a nan, ba tare da rushe waɗanda suke gabaninta ba. Da Allah madaukakin sarki ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da, kada ku sanya kiran da manzon Allah zai muku na cewa ku fito a tafi jihadi, ku taho a je ɗaukaka kalmar Allah, ku taho ga aiki da za a yi wanda yake na al'umma ne. Kar ku ɗauka irin kiran da wane da wane ne zai muku. Ku zaburu, ku himmatu, lallai ku fito zuwa ga wannan kira da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya muku. Sai Allah ya ci gaba da cewa qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwada. Haƙiƙa Allah madaukakin sarki yana sane da waɗanda suke zara jiki, suke sanda daga cikin ku a ɓoye, suke guduwa, suke fakar idan manzon Allah. In ana zaune a majalisi su gudu, in ya tura an kirawo su noke su ki zuwa, su tsaya a baya baya, in an zo ana tattaunawa su zame su tafi. Kun ga wannan sai ta dace da asalin wancan asar da muka kawo wanda ya zo a cikin Addurrul Mansur na cewa wannan aya ta iya yiwa ta sauka ne saboda sababin abin da ya faru a lokacin Ghazwatul Khandaq. At-tasallul yana nufin zare jiki da sanda da barin abu wanda ake yin shi a daidai wannan lokacin ta hanyar bi a sannu waɗanda ake tare da su ba za su lura cewa ka zare jiki ba, ko kuma kai kana yi ta hanyar da kake ganin ba za su gane ka zare jiki din ba. Sai malamai suka ce at-tasallul a nan me a wani bigire Allah madaukakin sarki yake nufin cewa za a zare, ko ya san waɗanda suke zare jikinsu? Wasu malaman suka ce ana nufin waɗanda suke guduwa suke sanda daga idan an fita yaƙi, sai su tsaya a baya-baya, munafukai kenan.
In yaƙi ya fara, sun ga manzo Allah da sahabbai hankalinsu ya tafi kan yaƙi, sai su zame su gudu, saboda ba sa so su zamanto cikin wanda za a yi yaƙi da su su wahala, watakila ma a kashe su, saboda ba imani bare a yi kwaɗayin shahada, ba imani bare a yi kwaɗayin tarayya da manzon Allah a cikin wannan babban aiki. Wasu malaman suka ce a'a, sallar asuba da sallar asuba. Sai manzon ta same su na cewa zukatansu su samu sun samu rauni, zukatansu su zamanto sun samu ciwo, irin ciwon da zai yi wa mumini illa, ciwon da zai yi wa musulmi illa, domin babu ciwon da za a jarabtu zuciya da shi da ya zamanto sama da ciwon da yake taɓa imani, ta hanyar ko dai mutum ya kafirce ko kuma ya samu ciwo na munafurci a cikin zuciyarsa. Sai ya zamanto da Allah ya ce thumma sarafu sarafa Allahu qulubahum falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Duka wannan sai ya nuna ta iya yiwuwa, kamar yadda malamai suka faɗa, ciwon shine fitinar ta zamanto an fitine su abin da ya shafi addinin su. Aw yusibahum azabun alim. Anan malamai da dama sun tafi da cewa azabun alim tun a gidan duniya, ta yanda watakila Allah ya aiko musu da bala'in da za a zo a karkashe su, ko kuma sakamakon saba wa umarnin manzon Allah a yanke musu haddi, ko kuma a rufe su, ko kuma Allah ya aiko musu da musiba wadda take za ta taɓa jikinsu, ko ta taɓa iyalansu, ko ta taɓa dukiyoyinsu. Kuma wannan ba yana kore cewa za su samu azaba wadda take mai dawwama ba, azaba mai girman gaske a ranar gobe kiyama. Domin Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina wa man yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Daka duk waɗannan za su iya zamantowa cikin sakamakon da Allah madaukakin sarki ya ja kunnen cewa ne falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Kar mu ɗauka kaɗai ta shafi wanda suka rayu da manzon Allah, har mu yanzu za ta shafe mu idan mutum ya kasance kullum jin daɗinsa shine zamanto yayi saɓani da abin da aka ce manzon Allah ya ce. Jin daɗinsa shine shi kullum sai ya ƙirƙiro sabon abu bayan manzon Allah ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Ki yi ƙoƙari ya zamanto sunnar annabi ita ce takun da kika yi wa kanki alama da cewa za ki riƙa bi sau da kafa gwargwadon hali, gwargwadon yadda Allah madaukakin sarki ya miki muwafaka akai. Allah madaukakin sarki ya rufe wannan sura mai albarka da cewa ala inna lillahi ma fis samawati wal ard. Ku saurara, kira na jan hankali, kira na cewa ka tattaro tunaninka da zuciyarka da fahimtarka, ka ƙara fahimtar wannan abu da ake gaya maka. Inna lillahi ma fis samawati wal ard. Haƙiƙa lallai Allah madaukakin sarki shine mamallaki, shi yake da abin da yake a sammai da kasai. Babu wani abu wanda yake ba mulkinsa ba, babu wani abu wanda yake za a ce wannan ya fita daga iyakan mulkinsa, wannan ya fita daga faɗin ƙasarsa, irin yadda ake yi wa masu mulki a duniya a ce wannan iyakar ƙasarsa masarautar wane ce. Allah madaukakin sarki lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Dan haka saninsa ko mulkinsa da yake da shi cikakke akan abin da yake na sammai da kasai, sai ya ƙara tabbatar da cewa qad ya'lamu ma antum alai. Haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya san abin da kuke a kansa, ya san abin da kuke ciki, ya san me kuke aikatawa, ya san me kuka ɓoye a zuci, ya san me kuka bijirar a fili. Babu wani abu wanda bai sani ba. Kat a nan gurin ba ana nufin ta sa rai bace ba, ba wai ana nufin ta iya yiwuwa ba, a'a, qad huna litahqiq, ana tabbatar da cewa Allah madaukakin sarki ya sani, domin wannan yana cikin uslubin da Allah madaukakin sarki yake amfani da shi a cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban. Qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun. Haƙiƙa mun san cewa abin da suke gaya maka yana baka damuwa, yana zamantowa abin da zai sa maka damuwa a cikin zuciyarka. Qad nara taqalluba wajhika fis sama' qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilaina. Duka wannan tabbas tabbas Allah madaukakin sarki ya sani. Qad ya'lamu ma antum alayhi. Irin shi ne yanda mai kiran sallah yake cewa qad qamatis sala, ba sa rai ake yi ba, sallan lokacin ya shigo, ana tabbatar maka da cewa lokacin ya shigo. Sai Allah ya ce qad ya'lamu ma antum alayhi, Allah ya san abin da kuke a kansa, domin yana ganin ku, ba abin da zai ɓuya a gare sa Cikin lawazim na cikar mulkin Allah madaukakin sarki shine saninsa da duk abin da yake yana faruwa. Ba wani abu da zai ɓuya a gare sa. Wa tawakkal 'ala al-azizir rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi as-sajidin innahu huwas samiul alim. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن وما تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Duka wannan ayoyi ne da ire-iren su da yawa cikin Alƙur'ani da suke nuna ne ba abun da zai buya ga Allah madaukakin sarki. Da haka a ja hankalinka, duk abin da Allah ya hukunta a cikin wannan sura ka fa sani in ka yi aiki da shi Allah ya sani, idan baka yi ba Allah ya sani. Wa yawma yurja'una ilayhi, Allah kuma ya ƙara tunatar da bayinsa cewa akwai wata rana fa da za su koma a gare sa. Ma'ana ba wai sanin kaɗai in ya sani shi kenan ba, za a koma a gurinsa ranar da za a tantance hisabi. Me zai faru? Fayunabbi'uhum bima amilu, zai ba su labari akan abin da suke aikatawa. Duk abin da suka yi a duniya Allah zai bijar musu da su, su gane su san cewa sun yi. In ya so ya gafarta wa wanda ya ga dama, ya shafe wa wanda ya ga dama, wanda kuma ya so ya azabta shi da wannan abu da ya aikata ya azabtar da shi. Amma ne fayunabbi'uhum, lallai zai sanar da su. Wa wudi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Yau yunabba'u al-insanu yawma idin bima qaddama wa akhar. Da sauran ayoyin da suke nuna cewa za a labarta wa ɗan adam abin da ya aikata a ranar gobe kiyama, sai Allah madaukakin sarki ya masa hisabi gwargwadon abin da ya ga ya dace da shi cikin rahamarsa da mashi'arsa. In sha'a azabahum wa in sha'a ghafara lahum, idan ya ga dama sai ya azabtar da su, idan kuma ya ga dama sai ya gafarta musu. Malamai suka ce Allah madaukakin sarki ya rufe wannan sura da wannan aya saboda abubuwa na hikimomi da yawa. Daga ciki suka ce domin a ƙara tabbatarwa da ɗan adam Allah Maɗaukakin sarki shine mamallakin sammai da ƙasai da duk abin da yake ciki. Yana yi da su ko yana jujjuya su yanda ya ga dama, yana hukunta yanda ya ga dama, yana zartar da yanda ya ga dama ɗin. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Dan haka duk abin da aka shar'anta maka ka karɓa, babu jin ƙaiƙayi, babu jin karo, babu ƙoƙarin musu, babu jin cewa ni ina ma ba kaza ba da kaza, domin shine mamallakin. Kazalika a ciki akwai bayani na cewa Allah ya san komai da yake faruwa a sammai da ƙasai. Da haka wannan sai zamanto akwai jan hankali akan kasan me zaka aikata, domin ba abun da zai ɓuya a gare shi, abin da aka ce maka kayi kayi, wanda aka ce ka bari ka bari. Akwai tunatarwa akan ranar sakamako, wadda wannan rana ita ce mutum zai girbi abin da ya shuka, sai tunatar da kai wannan ya ƙara zaburar da kai zuwa ga aikata abin da aka ce kai. A ciki kuma akwai tunatar da ɗan adam cewa abin da ya aikata shi zai gani. To ba wanda zai so kuwa a ce ya ga aikinsa yana mummuna, ba wanda zai so ya karɓi littafinsa da hannun hagu ko ya karɓi littafinsa ta baya, kowa so yake zamanto ya karɓi littafinsa ta hannun dama. Da haka abin nan da ka aikata, wa anna sa'yahu sawfa yura, za a nuna maka shi, za a bijiran kafa da shi. Sai Allah ya haɗa maka wannan kamar wata kulasa ce ta rayuwar gabaki ɗaya. Shine mamallakin sammai da ƙasai, da haka mulkin sa yasa yake jujjuya komai. Ka nemi shiriya a gurinsa, ka nemi agaji a gurinsa, ka nemi tallafi a gurinsa. Shine wanda yake da rana ɗin wanda yake ta sakamako. Ka neme shi da cewa ya taimaka maka, ya lulluɓe ka da rahamarsa a wannan rana, ka kuma shirya wa wannan rana ɗin a matsayinka na ɗan adam. Sannan kuma ya zamanto ka nema daga gare shi tsarin abin da yake na sharri ko na azaba da zai auku a cikin wannan rana.
Kazalika ka ƙara sakankancewa da cewa wannan rana tana nan zuwa la mahal, kuma za a saka maka ne gwargwadon ayyukanka na alkhairi bisa rahmar Allah madaukakin sarki. Yan uwa, wannan ita ce suratul Nur da muke godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya mana ni'ima da bibiyar ayoyinta a cikin wannan wata mai albarka, a cikin zama ɗaiɗaiɗaiɗai har guda 18. Allah Maɗaukakin sarki, muna godiya a gare ka akan wannan falala da kai mana yanda aka gudanar da wannan zaman maki. Ubangiji Allah, muna roƙonka da dukkan sunayenka kyawawa da siffofinka masu kamala, abin da muka karanta na daidai, muka tunatar da junanmu na daidai, ya Allah ka tabbatar mana da ladan shi, ka sa mu yi tarayya ga baki ɗaya da ni da ku a cikin ladan, ya ba mu ikon aiki da wannan abubuwa na daidai da muka tunatar da juna, wanda kuma na yi kuskure ko tuntuɓen harshe ko sakaci, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya yafe min, ya kuma nusar da ni wannan kuskure da ni da ku baki ɗaya. Ƙofa ta a buɗe take. Gudanar da wannan zama ba yana nuna cewa kakaf abin da aka faɗa a cikinsa daidai ba ne ba. Akwai ‘yan uwana masu karatu gwargwadon hali da suke bibiyar karatuttukan a daga nan har zuwa shekara mai zuwa. Duk wanda ta ji wani abu wanda aka faɗa ba daidai ba, ko bisa tuntuɓen harshe, ko an faɗi abin da yake ya saɓa wa abin da mafi rinjayen malamai suka tafi a kai, da tunatar da ni, za a saurare ni a cikin shekara gudan nan. In Allah Maɗaukakin sarki ya ara mana rai da lafiya, zan yi ƙoƙarin nuna abin da yake na kuskure na da gazawa ta ta ɗan adamtaka domin ya isa kunnuwan waɗanda suke sun saurari bayanin haka. Allah Maɗaukakin sarki ya iyar mana, ya tabbatar mana da ladan wannan zama, ya kuma ba mu ikon amfana da shi, ya samu gan shi a cikin littafin ayyukanmu na alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.